Amma ko me aka saka sai an samu baraka a ciki.
Wallahi fa Alhaji na gyaru. Mafi akasarin mutane fahimta ta ce ba su yi ba wallahi.
Na maka gyaru.
Ba da.
Hello? Eh. Ban gane ba. Kana nufin custom sun kama kaya? Da tramol da ƙwayoyin da cocaine ɗin da duk muka yi oda? Duk sun kama? Ka sani fa bashin banki muka ci, shikenan talauci ya kama muke ne. Custom sun kama kaya, ya zan yi da banki? Ina zan samu kuɗin da zan biya su? Eh?
Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji, dan Allah ka tashi. Wallahi Alhaji, in ka mutu a wannan yanayin, wallahi iyalanka ba za su bani komai na gado ba, za su ce ba ni da gadon ka. Dan Allah Alhaji ka tashi, kar ka mutu ka fara sallama ta tuku. Dan Allah Alhaji ka tashi. La ilaha illallah. Amma likita ba ko a Yawa, a nemi jijiyar a soka. Yawa likita, zan da zuwa.
Hajiya.
Na'am likita.
Alhaji fa yana cikin mawuyacin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Don haka yana buƙatar kulawa sosai. Ya kamata a ce tsawon awa 24 akwai wanda yake tsaye a kan shi.
Awa 24 fa kace likita?
Tsawon awa 24. Bayan haka yana buƙatar vitamins da proteins. Wato ina nufin abinci masu gina jiki. Abinci da suka shafi kamar kwai, kifi, nama, hanta da dai sauransu. Ya kamata shi zai dinga ci da ganyayyaki. Da kuma yana buƙatar kamar kayan marmari ya shafi kamar su ayaba, lemo, apple da dai sauransu. Kada ku yi wasa da wannan.
Alhamdulillah.
Likita, duk wannan ba matsala ba ne, matsayin idan har matukan zai samu lafiya. To insha Allah duk waɗannan abubuwan da ka lissafa Kuma insha Allah zan kula da shi har tsawon awa 24.
Hajiya za ta ji da komai insha Allah. A'a Hajiya, ke kuma ki zauna tare da shi, to ni mai amfani na? Dan amana ne ni a wajen shi likita. Tun yana ɗan ƙarami jariri ya ɗauke ni. Suna ne kawai yana kwance yana jinya.
A cikin jikina nake jin zafin raɗaɗi na ciwon nan. Ki sha kurumin ki ki koma gida, dan in kin zauna a nan wa zai yi dafe dafe da soye soye?
Haka ne.
Eh Hajiya, ni zan kula da Alhaji. Babu komai insha Allah.
To shikenan Mudi.
Yawwa.
Hakan za a yi yanda ka ce.
Masha Allah.
To da Allah kula da shi.
A ba habba wannan likita an gama.
Nurse, ina fatan ya kamata ki tsaya ki jajirce akan bawan Allah nan.
Sir. Okay.
Duk wani necessary thing da suke buƙata ya zamana kina kusa, kina ƙoƙarin yi. Sauran allurori kuma ki tabbata kin yi su on time.
To shi Insha Allah.
Kin gane? Yawwa.
Amma likita, ita wannan nurse din, dan Allah ni ma wani lokaci tana dan duba ni saboda ina jin kaina yana dan daka daka. Yawwa.
Mun gode.
Yawwa.
Yawwa. To Mudi, Ni ma ina ga zan tafi.
Ya Hajiya. To ba damuwa.
Ka ga dai ka san halin da Alhaji yake ciki. Yanzu zan samu in je gida. Mu samu mu tattauna duk abubuwan da ya kamata.
Babu komai insha Allah.
Duk abin da ya kamata zan zo.
Ba damuwa. Eh, ba sai kin zo ba, ki ma turo. Da Allah kar ki manta da ya ce kaman da kaji haka da kwai. Eh, ko kamar har da kifi ne. Eh, haka dai naji da su kwai. Eh. Yar uba. Wai. Kai, haka fa Allah yake al'amarinsa, dare ɗaya Allah kan yi bature. Yanzu kaga Alhaji, kai da kwanciyar jinya, ni da ɗiban da na sha. Ɗan soye-soye da dafe-dafe na nama da za a yi. Zan ɗabi romo, dama na daɗe ina da takaicin ɗiban romo. Kai ma Alhaji maganinka Allah ya nuna maka iyakarka. Nan ka je ka tattaro kuɗin jama'a da kuɗaɗen banki. Madadin ka yi harkar kasuwa da za ta taimaki al'umma ta taimaki ƙasa, amma sai ka yi odar ƙwayoyi. To gashi an kama kayan ka zo ka zube, kaga iya ƙarshen ka ka gani kenan. Don haka kasuwa ta ta buɗe, zuwa zan yi in yi nazari ina wai ga ta. Don haka nazari zan yi in ga a abokanansa masu arziki wanda suka fi kud da kud, in kira ɗaya bayan ɗaya, kowa ya turo da gudunmuwarsa. Yanzu wanda ya kamata, Alhaji Sammani. Ina so. Eh, Alhaji ai yana kwance a asibiti bai da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi haka?
Yanke jiki yayi ya faɗi Alhaji. Muna tunanin bugun zuciya ne. Eh.
Allah sarki, to Allah ba shi lafiya.
Eh, ai yana nan sunanka kawai yake kira tun ɗazu.
Wane ne a gurin nashi yanzu?
Na a'a, ai ni nake zaman jinyan. Ni nake kula da shi Alhaji.
Allah biya ka. Tabbas na yadda kai ne amintaccen Alhaji.
Likita ya ce ana kula da shi sosai, ni nake lura da shi.
Yanzu ni bana gari, amma abin da nake so da kai ka tura min da account number ka saboda in tura maka wani abu saboda kula da lafiyarsa.
To Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Ka san tun da Alhaji ya kwanta a asibiti ya faɗi, babu wanda yake kiran sunansa kamar naka. Ca yake, "Alhaji Sammani, kira mun amini na Alhaji Sammani." Nace kar ka damu Alhaji, za ka tashi, Alhaji Sammani ai naka ne. Amin, amin. Eh. Zan turo insha Allah Alhaji, sai a sa da wuri. Dama yanzu likitoci sun rubuta magani da abubuwa za a je a saya. To ba damuwa Alhaji. Eh, yanzu bari in turo lambar a bankin, lambar account din. To godiya nake Alhaji. Allah ya saka. Yawwa. Kai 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 kai. Kaga fa kasuwa ta buɗe. To.
Mudi.
Shi ke nan kuwa.
Mudi.
Kaga yana turo waɗannan kuɗaɗe, sai kuma in nazarin wa za a sake kira.
Mudi.
Kai! Wallahi Alhaji Sammani ya turo. Wallahi Alhaji Sammani ya turo. Dan Allah Alhaji kar ka tashi. Tsawon shekara da shekaru da na yi ina maka wahala baka biya ni albashi na ba. Dan Allah kai kwanciyar ka ya zamana cewa waɗannan ababa da suke shigowa da ake turowa ya zamana in fanshe. Dan Allah ka taimaka mu. Wa alaikum salam.
Mudi, me yake faruwa yanzu? Labarai ya cin mun kuma ya amini na ya faɗi an kawo shi ranga-ranga.
Wallahi tun ɗazu Alhaji da ya Yake bubburwa yake ta kiran sunanka. Alhaji baban gida, ka kira mun amini na, tare muka tashi da shi.
Allah sarki amini na. Kar ka tafi ka bar ni amini na. Tun yarinta muke tare da kai. Faɗi tashin nan duk tare muke, harkokin mu tare muke yi. Tun da na rasa uwata ba da wanda ya fi ka.
Wallahi tun ɗazu shi ma yake ta kiran sunanka, yanzu an bishi allurar bacci ne.
Saboda haka Mudi, duk tsayawa da za ka yi ka tabbatar ka lura da shi, ka ba shi kyakkyawar kulawa. Duk abin da ake buƙata Mudi, ka sanar da ni. Na ɗauki nauyin komai, duk abin da Alhaji yake buƙata zan biya, kuma in kuɗin na baka ya ƙare ka gaya mun sake baka wasu.
To.
Ga wannan kuɗin.
To.
Ka riƙe su. Duk abin da ake nema ka yi, idan sun kasa ka tuntuɓe ni in ƙara maka wasu.
To masha Allah.
Ka ji ko?
Eh, mun gode Alhaji. Allah ya bar zumunci, daɗin aminantaka kenan.
Dan Allah mu duka ba shi kyakkyawar kula, kada ka bari ya asara Alhaji.
Ya haƙuri Alhaji, kar ka damu Alhaji.
Dan Allah mu Ni zan tafi.
Ba damuwa. To mun gode Alhaji. Mun gode. Mun gode. Yawwa. Godiya muke, Allah ya saka. Kan uba. Kai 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 kai. Kai ka ce banza na tsaya ina biye wannan mutumin. Kai da na san waɗannan za su shigo tun bayan ban buge shi ba. An zo nan an kwanta, waɗannan abubuwa suna shigo. Tun da nake tare da shi ko sabon dinki bai taɓa ba. Yanzu wancan ya turo ta banki, wannan ya bani kuɗi a hannu. La ilaha illallah.
Mudi.
Wallahi da kunu zan wadata ka. Yawwa! Alhaji, ga kunu, tunda ka ɗan samu lafiya yau bari in baka ka barbare. Na daɗe ban ga haɗamammen mara lafiya irin ka ba. Ta shanye kuɗi ga ka baka da lafiya kana kwance, amma duk abin da ake na mutane hankalin kai na kai. Yawwa. Da hajiya ta shigo da kajin nan nake ganin su wallahi. Kai! Ba ɗan jika wai wai wai. Ga dumbuza mai ɗiba duka kenan. Ko za ka ci? Akwaɗai ta?
Mudi.
Amma hajiya ta iya suyan kaji. Wai wai wai. Ko ya ka ci? Wallahi ba za ka ci ba. Wannan kunun zan aje an jima in sake lafta maka shi. Kana jinya kana kwaɗayi. Ina na taɓa ganin makwaɗaci majinyaci haka. Babban abin da ya fi dacewa da kai kunu. An ce a baka abu mai gina jiki, an jima in so kake na burge kana sa a ɗoro ko sai ko guda biyu ne ka ɗora. Amma ba za ka ci kaza ba.
Mudi.
Yawa, sannu. Sannu Alhaji. Shi kuma Alhaji cikin mutanen shi har da ƙabilu. Tare da zuwa.
Yaro, dada wane ne makusanci wannan Alhaji?
Makusancin Alhaji?
Makusanci ne.
Ai duk duniya Alhaji bai da makusanci kamata. Ni ne makusancin Alhaji. Gashi ne yana kallon ka. Tsabaragen kusanci na da Alhaji, jini na da nashi ma likitoci da suka gwada ca suka yi abu ɗaya ne. Ai ni ne makusancinsa. Duk wani abu da zai shigo na tallafi da taimako ka kawo, insha Allahu zan adana mishi ne abin da ya dace.
Police.
To, police kuma?
Police.
Yau kuma Alhaji me ya jajibo?
Police. Ina biya. Na kira wannan police wannan saboda dalili mun ji Alhaji ba lafiya ya faɗi. Mu kuma akwai kuɗi namu a wurin shi. In ya mutu ma kuɗi namu ya mutu. Before ya mutu, shine na ce to za mu zo mu doke ka tun da ka yi magana wai kai ne majijicin shi. Shine dalili dan sanda kenan, ba wani abu.
Shi ni makusancinsa ne amma na karɓa. Eh, in an kawo duk wani taimako da kula da shi, taimakonsa nake. A nan muka haɗu, ban da wata alaƙa da shi ne.
Police. Arrest.
A'a, Shi ba jin ya A'a, ba makusancin shi ne.
Shi ne wannan. Makusancin shi. A, mu je.
A'a, makusancin shi ne. Ba ce a'a.
Mu je mana.
Ka tsaya ka ji wallahi.
Mu je mana. Sai biyan mutum.
Ni fa na ce mu ban da wata mahalli da shi.
Mudi, me ya faru ne kai haka kuma da police?
Yawwa, Allah Wallahi haka kawai ba abin da na musu hajiya suka same ni ina kula da Alhaji, kunu ma nake bashi suka fito da ni.
Ofisa, me yayi?
Kuka kama ku fito da shi?
Me yayi?
Yana jinyan mijina ne fa a asibitin nan.
To ga wanda ya kawo ƙaransa nan, mu aiki muka zo.
Mu ne.
To ga ina jin ka, me ya faru?
Ai mu ne.
Da Allah ki roƙe sa su sake ni.
A Dalili wanda ya ce mun kama wannan.
To.
Akwai dalili, big dalili babba. Kikiri mu da Alhaji mu we are partner in business. Muna yi business tare a nan. Akwai kuɗi na ma wajen Alhaji. Ba na ji samu labari Alhaji ya faɗi. Ya faɗi kuma I know say ya mutu.
Fatan kai saru guntun kashi, Alhaji ba zai mutu ba.
Ha?
Insha Allah Alhaji
Ba zai mutu ba insha Allah.
Watan ku karta kwantin kashi wannan na your problem, ban ce ni ban ci ya ba na kin fara dalili wannan na ce za mu je mu karɓi kuɗi namu before Alhaji ya mutu. In Alhaji ya mutu, money namu ya mutu, kuɗi namu ya mutu ma.
Naji, yanzu Mudi za ku sake shi.
Ha?
Ku sake Mudi. Shi yake jinyan mijina.
Saboda shi ya ce shi ne mai didin Alhaji. Shi da dalili wannan ya ce mu za mu tafi da shi.
To yanzu gani. Ni zan je a madadin Alhaji, ku sake Mudi. Tunda shi yake jinyan mijina, ni zan bi ku police station din mu je mu karasa.
Good, jaki bi mu a station.
Babu komai.
Cike nan magana ta kare mana.
Mu sake wannan a za mu tafi da ke kenan? Kin tabbatar ke ce matar Alhaji? Mu sake shi mu tafi da ke a matsayin matar Alhaji kenan?
Naji, ni ce matan Alhaji. Ku sake shi. Ni mu tafi da ku.
Cike nan. Cike nan.
Mudi, ga wannan.
To Hajiya.
Ka shiga da shi.
To amma kar su je su kulle ki, dan soye-soyen kajin nan da nama. Alhaji yana buƙatar su.
Mudi, kar ka damu. Ba abin da zai sa a kulle ni. Me nayi?
To shikenan.
Akan maganar kuɗi.
Eh, shi abincin fa kuma da
Yana mota. Yanzu ka shiga da wannan, ni dai ka je ka kula min da
Hada duk farfesun duk an zo da su.
Dukka ka zo mu je mota ka karɓa ka shigo da shi.
To shikenan. Eh. Marasa amfanin banza, marasa amfanin wofi.
Kai dai ka je.
Chai. Kishi menene?
A'a, na ce mara amfani ya san mutuncin mara amfani.
Kiriyanki. Wannan kice banja, wannan banja na your problem. Ban wuce ni. Bai bara amfani, wannan akwai amfani. In a ce ma wai wannan ba amfani. Alhaji naki ba zan ki ke bi kuɗi naki ki zo ki riƙe. Kuɗi muna business, akwai kuɗi na ma wajen naci.
Ba amfanin tsayawa kai ta faɗa da Mudi, ka zo mu
Ya ce ma
To ki ja mai kunne kar ya sake zagi.
Mudi, kai shiru, je ka.
To na ji, ba damuwa.
Ce
A abincin kan da manta, mu je mu ɗauko.
Mudi.
Sana Alhaji. Allah ya baka lafiya. Alaikum. Likita. Barka da zuwa. Ai ina nan ina ta lafiya.
Allah sarki.
To bi nake mai.
Ya jikin nashi?
Alhamdulillah. Gashi dai jiki muna fama.
Nurse, kin mishi allurorin jiya da daddare?
Eh, na yi mishi da daddare.
Amma jiyan ya kika ga jikin nashi?
A da sauƙi sosai.
Da safen nan fa, allurar safe?
Da safe ɗazun nan na yi mishi, doctor.
To ya yi kyau. Sannu Alhaji.
Amma likita dai ai da sauƙi dai, amma dai ba sosai ba. Eh. Saboda jifa jifa ni kaɗai na san abin da nake gani.
Yawa, alhamdulillah. Jiki ya yi kyau. Mudi, jikin Alhaji ya yi kyau.
Ai sosai ma.
Kuma ina ga zai iya ma tashi nan ba da daɗewa ba.
Eh, je bayi ba, yana zuwa bayi da kanshi. Ai ba sai an kai shi ba. Eh, yana tashi.
Ba maganan bayi ba ne, na duba shi jiki ya yi kyau, in Allah ya sa zuwa an jima muka ga jikin ya daɗa kyau, ina ga za mu iya sallama shi.
A'a ba. A yadda jikin Alhaji yake kace zaka sallame shi, doctor? Ai sai abun kuma ya je ya sake kwaɓewa in mun koma gida. Duba idon shi da kyau, sai ka ce an ritsa muzuru a kicin, ka ce za a sallame shi.
Mudi, duk wani dubawa, duk wani abu da gwaje-gwaje da ya kamata in yi nayi. Kuma abin da gwaji na ya bani shine Alhaji ya samu lafiya. Nan zuwa an jima ma za mu iya sallamar shi.
Wallahi likita, ba za a sallame shi ba. Aikin banza, aikin wofi. Duk abubuwa an gama lissafi da komai za a kawo a tara, mutum ya ɗebe, kuma ka zo ka ce ba haka ba.
Mudi, me za a tara a ɗebe kuma?
Wai irin addu'o'i da nake mishi. Yanzu jiya kwana na yi ina ja mishi lazumi, ina ƙirga tabbata. Sai da na yi sauka kusan sau 10,000 a kansa, ba don wannan ladanin na ƙetare ya mana hanzari ya kira sallah ba.
Cikin dare ka ja carbi har ciki dubu
Niyata 20,000 ma zan ja. Ga na filfilu da addu'a da nake mai na neman falala da sauƙi. Ai zaman Alhaji a nan shine alheri a wajena ni.
To, Mudi, na ci zubin naka.
Yana nan, jiya ai kwana nan ina abun nan. Tarbi gashi nan. Kuma da kake maganar sallama, ai ni kaɗai na san abin da Alhaji yake da daddare, wani gurnani da yake.
Ka daina ƙarya.
Da aka yi yaya?
Kai ba yaro ƙarami ba, sai kai ta sharara ƙarya kawai kayi lazumi har ƙafa 10,000.
Eh.
Ha ba Mudi, cikin dare.
20,000 ma na yi niyan yi.
Sai da hannuna ya ɗau zafi tabzaha ta nemi ta ƙone.
To Mudi, tun jiya da yamma ka bar carbinka a cikin ofis ɗina, shine yanzu na taho maka da shi, amma yanzu ka zo ka ce min kana ta jan carbi har ƙafa 10,000.
Fahimta ta ce ba kai ba. Ai shekaran jiya ne na ja da carbin da na nemi tabzahar ban ganta ba, sai na ci gaba da hannu.
Mudi, Ka gyara halinka.
Da hannu nake maka magana. Ka san yi da hannu ya fi lada.
Ka gyara halinka.
Ba damuwa. Kuma maganar sallama, ni kadai na san irin gurnanin da Alhaji yake da daddare. Ka ce zaki ne ya biyo kura, har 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 kake ji da daddare.
Kaga idan ka koma gida ka ci gaba da
A'a, nan ɗin za mu zauna insha Allah, ba za mu bar nan ba. Wannan sagegeduwa da ake nema a banza. Aikin banza, aikin wofi. Kaga wannan likitan, na gama shirya komai malam, yana nema rusa mun. Kai kuma tsabar munafurci irin naka, duk ƙoƙari da nake akan ka baka gani. Likita yana magana kana juya, har wani kada kai kake. Ni da kai mutu ka raba asibitin nan, muddin buri na bai cika ba, wallahi ba za a sallame ka ba. Aikin banza. Dare yana yi zan ƙara dankara maka wata allura. Dan magana da kallo da kake, wallahi sai na nemo allurar da nan gaba sai ya gagare ka. Aikin banza, aikin wofi. Ka ga likitan nan, wallahi sai da na ji ciki na ya juya.
Ka saurare ni da kyau inda za ka bashi.
Ina jin
Ka gane? Wannan 11 da rana, 11 da daddare. Ka gane? Wannan da safe da rana da daddare, 11 ɗaya. Wannan ma haka.
An gama.
To, kar ka manta fa, wancan ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Wa'annan kuma safe da rana da daddare.
An gama, likita.
Ka lura da bawan Allah nan fa.
Sai Nana ta mun wannan abun kake, sai ka ce wani ƙaramin yaro, haba, sai ka ce a makaranta. Ka sha kurumin ka, duk yadda ka ce a yi haka za a yi, ba za a samu matsala ba in sha maka Allah.
Ta so nawa muna abubuwa da kai kana so ka ɓata mun aiki. To kar ka yadda, ba na son ka ɓata mun aiki. Ka lura kuma ka san abin da na gaya maka.
In Allah yadda an gama.
Ka lura da me?
Na fa fi ka san Alhaji na ga ya warware ya tashi saboda mu ci gaba da gudanar da al'amuranmu. Eh, ba matsala insha Allah.
Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Allah ya bashi.
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, a huta gajiya. Yawwa. Wai ni ake cewa yadda zan ba da magani ma yau, kai Mudi, lalacewar yaushe ta kai haka. Haba. Amma dai shi wannan likitan gaskiya yana ƙaunar alhajin nan nawa sosai. Babban burin shi wato Alhaji ya tashi da wuri.
Mudi.
Ya mutumin nan zai ce a sha wannan da rana, a sha 11 da rana, 11 da biyu, bayan kuma 11 ya rubuta. Kaga wannan 11 da rana, wannan 11 da rana, wannan 11, kaga sun haɗu 33 ke. Ai yadda ya rubuta haka zan bayar gudun kada a samu matsala. Wannan kaga idan aka bashi goma goma duka zai kama 33 ke. Akwa. To, Alhaji tashi ga magani. Likita ya kawo magani. Tashi. Wannan Alhaji. Tashi. Daure ka sha, daure. Kai Alhaji, ba ka son shan magani. Ga ruwa ɗan sha, ka ɗan murmure. Ga ruwa.
Mudi.
Sannan Alhaji. Insha Allah zuwa gobe da safe za ka murmure. Sannu, sannu Alhaji. Sannu Alhaji. Sannu Alhaji. Likita! Likita!
Mudi, me ka bashi ne?
Wallahi daga bashi magani da kace da bashi, shikenan jikin ya rikice.
Jiki ya Ka bashi daidai inda na gaya maka?
Eh, yadda kace dai na bashi 11 da rana, 11 da daddare, 11 kuma da safe, haka na bashi.
Eh, shine guda ɗaya ɗaya bayan da na rubuta maka a cikin takarda ba?
A'a, 11 ɗaya dai in ka haɗa jimla sun kama 30, 33. Haka na bashi, wallahi ban ƙara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, ya kashe shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mudi, ka bata mun aiki. A ni na ce maka ka bashi 11, gashi na rubuta maka ɗaya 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 so uku, ɗaya so biyu. Haba Mudi, wani irin abu ne haka?
Wallahi sai dai da tan 11 kake nufi wallahi.
Fita ka ba wuri. Nurse, je cika min Dr. Neko da sauran mutum. Wani irin rashin hankali ne wannan? Ina fatan dai duk ka fahimci irin bayanan da ne maka ko?
Insha Allah fa ba za a samu matsala ba. Kuma ba zan sake sake layi ne wani abu sabanin abin da kace.
To shikenan, yanzu abin da nake so da kai, sai ka ce ka ci gaba da kula da Alhaji.
An gama.
Tunda ita Hajiya ta nace sai dai kai din ne take so ka kula da shi. To don haka sai ka yi ƙoƙari ka ci gaba da kula da shi kuma a kiyaye.
Insha Allah.
Ka gane?
Insha Allah.
Hello? A'a, jikin nata ya kuma tashi kuma? To, a to shikenan. A gani nan zuwa. Eh, yanzu zan zo. Mudi, zan je in dawo yanzu.
To ba da.
Ka dakace ni.
To ba da.
Akwai bayanan da nake so na ƙara yi maka kafin ka koma wurin Alhaji.
Allah dawo da kai.
Dan kar ka je ka yi irin ka tubarar da kai a baya.
Babu komai.
Ka gane ni?
Insha Allah ba za.
Ina zuwa yanzu.
To ba da. A dawo lafiya. Eh, Allah ya sauwaƙe. Oh. Haka fa Allah yake al'amarinsa. Kaga babban buri na a rayuwa da mafarki na da zama likita. Ikon Allah fa kenan. Haka kurum kana zaman zaman ka sai Allah ya cika maka mafarkin ka cikin sauƙi. Kaga wani abu shi kuma bel ne ko kuma yaya? Ga wata kwalba nan. To me ya kawo raiko kuma kamar raiko? Abin nasa fa duk kwatance ne ba. Wallahi in ka matsa ka dan kwatanta kuma kai ma sai ka ga duk abin da ake kuma cikin ikon Allah. Allah. Wato fa ni na fahimci al'amari na Mudi, Allah akwai Allah a ciki. Duk abin da na kudura sai kaga Allah yana cika min burina. Yanzu ita wannan kwalba jama'a, ita kaman ga ta dai madara ce nake ji wallahi a cikin madarar kwalba. Da amma dai za ta yi daɗi yar kare. Wato cikin ikon Allah da na yi karatun boko nan kaɗan dai na ƙara samun wata basira da fasaha. Wallahi ina ganin rukiya ne zan fara yi a asibiti. Duk aljanun nan kaga da wannan abin dan banza, duk wani aljani da ya shiga in na makala wa mutum na zuke sai kaga ya fito ta nan. Kaga nasara ta samu. Ga amma dai da an yi jajirtaccen likita wallahi tallahi.
Ciki.
Sannu.
Wayo kai.
Sannu.
Wannan likitan ba zai zo ba ne don girman Allah.
Wani irin asibiti?
Wayo. Wannan likitan ina kake ne wayo Allah?
Ke ya aka yi kin zo kina fama da ciwo irin wannan kuma ki zaune a nan? Tashi maza ki wuce ciki in gwada ki.
Likita, ni ne mara lafiya.
A'a, dakata, bari in ta fito a duba ka. Maza tashi mu je a duba ki. Za ki iya mutuwa kina zaune a nan. Tashi maza mu je a.
Dawo ki zauna da Allah. Malam, ya kake haka ne?
Caje ta kawai zan yi ta fito na mata sakani.
Ka caje ta, kuɗin ka ya bata ne? Kuɗin ka ya bata ne? Ni ba ni da ni ne mara lafiyan ba ita ba.
To taimakon ku zan yi. Kai naka da dan saura. Sai maza in za mu zo mu je.
Malam, ni ne mara lafiyan ba ita ba ce.
Haba ban Allah, ka bari scanning zan je in mata, a mata test a duba ta.
Wani irin scanning? Mata na lafiyar ta kalau, ni ne ba ni da lafiya, ni aka kawo ba ita aka kawo ba.
A to ai da kun yi jinkirin zuwa nan da sai dai a ɗauki gawata. Ciwon da yake jikinta ya ɗara naka, don haka ita zan fara dubawa. Mazan ku ce mu je in duba ki.
In kika je wallahi auren ki ƙarya ne wannan, kwarto ne, kwarto ne.
Baka ji ya ce wai idan na ƙara mintuna kaɗan ba zan iya mutuwa?
Za ki iya mutuwa, za ki iya mutuwa kamar yaya? Ƙarya yake wannan, kwarto ne, barin gaya miki, irin likitocin nan ne masu caja mata, ƙarya ne.
So ake a taimaki mai ɗakin ka, maza ki je, in kin je ki turo kyaure, shiga maza ina zuwa.
Malam, malam, baka da mata ne? Ka je ka caja matanka mana kai.
Kai ya ana son a yi aikin Allah a taimaki rai, kai kuma kana ƙoƙari ka ga cewa sai ka lalata al'amura.
Ga aikin Allah nan, ciki na na ciwo, kai aikin Allah a kai na mana.
In an duba ta, ita jinyar ta ciwon da yake jikinta yanzu sai ya nakasa ta fiye da naka. Bari in mun fito na duba.
Mata na lafiyar ta kalau, babu abin da zaka mata, baka isa ka Dan iska, ƙarya ne, kwartan banza, ƙarya ne, baraka.
Dan Allah
Zo mu tafi, zo mu tafi. Gara mu mutu.
Kada ki bi shi a tafi, za ki iya mutuwa.
Gara mu mutu duka, gara mu mutu, kwartan banza.
Hakuri, wallahi duba ta kawai za
Ka duba ta kaman yaya, baka da mata ne, ka je ka caje matarka ba ka duba matarka, ka ji kwarto. Mu je da Allah, rabu da shi da Allah.
Kar ka daure, kar ka asara.
Irin kwartayen likitocin nan.
Da Allah ɗaya bawan Allah a dawo a duba ta, Allah ya haƙuri. Kai wannan la ilaha, na so ya mun uzuri wallahi. Irin wannan zallaziya haka, la ilaha illallah, da ta ga caji da sakaini. Okay to. Kai sai matsa wa mutum kake da kira. Haba, wannan aiki ne ɗan karin wahala, daga ɗakin can ka duba wancan, ka duba wancan, ka duba wancan. Wannan tun da bai iya haɗiyan magani, babban abin da ya kamata mu mishi nukiliya antivirus ya kamata mu dankara. In ba haka ba, mutumin da bai haɗe yawo, muna magani zai shiga.
Okay, sir.
Zuko maganin nan ka bari. Samun zan yi haɓar shi in dankara mai ita yanzu sai ka ga ya murmure ya baje. Zuko shegen, kaga shegen kenan. Wannan kana narka wa mutum sai kaga bayan murmurewa da zai har wani zabura za ka gani. Ya isa, ya isa. Yakwa. Kai riƙe mun kafafuwan shi kai ɗan matsa matsa da matsa.
Dakta.
A'a, ba shi. Shirun nan da kaga yayi ya samu relief kenan. Kar ka damu.
Dakta ya ɗauke wuta ba.
Kar ka damu, wutar za ta dawo. Kai ki maza ka haɗa mu bi ɗaki ɗaki, kowa sai mun dankara mai alluran nan yau. Ki maza mu tafi. Kaga ɗan banza ya baje zai ware. Mu je, shige mu je. Da wannan alluran kowa sai ya wasu ke asibitin.
It's very complicated gaskiya. Abin yana sauka amma gaskiya a hankali kaɗan kaɗan ne. Dan ka san it's very complicated issue. Zo ka ci. A daman dalilin da ya sanya na ce mu zo nan. Wai ina kuka kai wannan bawan Allah ne aka mai wannan treatment ɗin ma tukunna?
Wani asibiti muka kai shi a unguwarmu, saboda ya kwana yana zazzaɓi mai zafi. Muka kai shi asibitin, shine aka mai wata allura. Ni kaina na ji a jikina ganin girman allurar da aka masa.
Subhanallah. Me sunan doctor?
Ana ce mai Dr. Mudi.
He's a quack doctor. Ba professional doctor ba ne, dan in dai ya cikakken doctor ne ya kamata a ce na san sunan shi a garin nan, domin da akwai ƙungiya ta doktoci da suke yin aiki a cikin garin nan. To in gaya maka gaskiya, wallahi ba dan Allah ya saka kun kawo shi da wuri ba, da yanzu ya mutu. Saboda treatment ɗin kare aka mai, asibitin dabbobi ne. An je an ja mai antibiotic, an saka mai maganin cizon kare.
Shi isa yake haushi.
Shi yasa yake haure. To ga zazzaɓi, ga wannan abu nan an zo an sake maka allura, ba dole mutum ya firgice ba.
Amma akwai azzalumin dakta.
Kai. To gaskiyar magana shine mu ba za mu bar wannan abin ba. Yanzu idan muka sami daman case irin waɗannan da akwai shugabanninmu da muke reporting, za mu ɗauke ka, za ka kai mu asibitin ka nuna mana doctor, domin za a kulle asibitin.
Likita, Ai duk unguwarmu ba wanda bai san wannan asibiti ba. Ni yanzu matsala ta ba ma a asibitin ba. Matsala ta yanzu ni akan ɗana ne. Da Allah da Annabi doctor, a san yadda za a yi a ceto rayuwar ɗana kar ya riƙa haushin kare.
Insha Allah. A yanzu mun masa allurar da za ta kame ɗin shi. Zai ɗan ɗauki dai lokaci ne kafin ya dawo insha Allah. Amma da izinin Allah zai dawo.
To
amma ka san sai a hankali.
Kwarai.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Kai! Ina cikin larura. Tun jiya nake ta kashi, gudawa ya ɓarke. Sai in yi wannan, yi wannan, yi wannan, shine na ga ya billah. Kashi nake ba ƙaƙƙautawa, shine na zo a duba ni a kawo min hanzari. A taimaka min, a taimaka min.
A taƙaice dai cikin ka ne gudawa kake. A ka zo inda za a warware.
Kashi irin wannan.
Kar ka damu. A kai, kar fa ka mun kashi a nan. To kai ba ustazi ba ne kai, babu wata aya da zaka ja kashin ya tsaya ne?
Ai amfani da ayan na yi, aka ce mu tambayi ma'abota ilimi, to ku ne a wannan ɓangaren, shi yasa na zo a kawo min ɗauki da gaggawa. Subhanallah. Ha ka ka. La haula wala Allah ka ka ka. A hanzarta, a hanzarta, ina cikin larura.
A ya karfa ka jika mun yanzu, dan koma kan gadon ka juya mun mazauninka.
Masha Allah.
Eh, bari a yi magani. Tunda dai gudawa ne a mazauni za a yi. Insha Allah ana ɗora maka alluran nan shikenan sai ka ji ka baje.
Mudi. A kawo min ɗauki.
Juya ustazi, juya. Likita kanka.
Masha Allah. Subhanallah! Allahu Akbar!
Sannu ustazi, sannu. Sannu, sannu ustazi. Likita.
Mudi.
Ustazi ne wallahi.
Me nake gani allura a hannunka?
Wannan ce na ga kamar an rubuta reko, gudawa yake wallahi, yake ta fama da shi.
Wa sa ka mishi allura?
Wallahi.
Wannan ai allura naƙuda ka mishi. Mudi, kana hauka ne?
Ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Likita.
Mudi.
Nurse!
A'a. To ya aka yi abin nan ya kasance haka jama'a? Ai wa namiji allurar naƙuda, amma mutumin nan ya ban dariya da na su kurkula mai allurar naƙudan nan da ya yi wani zumbur ya taso, na ga ya koma, na ce na ga ta inda ɗan zai fito don ubanka. Ko babu komai dai ai na more.
Mudi!
Alhaji Hamisu. Barka dai. Haba Alhaji Hamisu. Kai da ka sha ɗawainiya da hidindimu na aurar da yara, me ya kawo ka duba Alhaji kuma? Ai mun maka uzuri, ba sai ka zo ba Alhaji. Ai na je wajen bikin nan, wato babban abin alfahari da ya burge ni a wajen bikin nan da na gani, musamman yadda aka sako 'ya'yanka a gaba wajen saukar Qur'anin nan. Kai yaro ka ji ka ce a maka yi karatu, amma dai ina fatan uwarsu dai Balarabiya ce. Dan yaron nan yadda na ji ya ɗauko ƙira'a, sai na ji abin har tsakar kaina. Biki yayi jama'a. Alhaji ka ce 'ya'yan shugaban ƙasa aka aurar. Kai abin nan ya burge ni, la ilaha illallah. Ai Alhaji yana ba mai baka labari irin wannan bikin an daɗe ba a yi shahararren biki a wannan jihar tamu irin na gidanka ba. Ina ta ba da hannu masu ɗaukan hoto, yara sun fito jama'a an biyo su tawaga zuwu sai ka ce kuda ne. Kai biki ya yi hamdala, alhamdulillah, Allah ba su zaman lafiya. Ai ka san cewa na yi ba zan yarda a ce an yi biki dan Alhaji yana asibiti wani bai wuce mu ba. Wallahi shi yasa na je Alhaji.
Mudi.
Na'am Alhaji.
Kai dai baka rabuwa da ƙarya.
To jama'a.
To ni bikin ma ba nawa ba ne, na ƴaƴana ne. Kuma bikin na daga.
Bikin yaran kana nufin ba a yi ba?
Ba a yi ba, wani biki da aka yi gida.
Amma fa Alhaji kai na gani jama'a ana ta ɗauka masu kamara da masu hotuna wawwal wawwal, ina ta miƙa hannu ban samu gaisawa da kai ba. To ko dai mafarki nai ne?
To sai dai haka. Sai dai mafarkin.
To amma alhamdulillah ko da mafarkin ne da yake ka san mafarkin manyan bayan Allah irin mu. In Allah ya da abin zai tabbata.
Mudi, kai ne ba Allah?
Na gaske kuwa.
Yanzu dai ba wani abu ba, ina ɗakin da Alhaji yake kawai ne ka kai.
To ba da ba.
Yawwa, ni wannan ƙarya taka.
A'a ba ƙarya bace, Allah ne ya yake muku.
To.
Bismillah. Eh bismillah Alhaji.
Mudi.
Sannan Alhaji. Eh ai Alhaji Hamisu ka gan shi.
Yadda kake ni yadda ka gan shi jiki da sauƙi, amma magana ce kawai har yanzu Allah bai nufa ba.
Sannan Alhaji.
Yau sannan ka sha mishi.
Yanzu da ɗan buge-buge da tuwa-tuwa abubuwa kasuwa za ta rufe kenan.
Sannan Alhaji. Ya jikin naka?
Jiki alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Ubangiji ya ƙara lafiya. Sannan Alhaji. Sannan. Yawa.
Ya bikin yara, an gama lafiya ne?
Biki kuma Alhaji?
Eh, ni dai ce mun yi bikin yara.
Ba wani biki da aka yi. Biki fa an ɗaga sai bayan sallah. Shi ne zai ce maka an yi biki? A ƙwarai kuwa sosai.
Mudi.
Allah ya ƙara lafiya da ji. Ubangiji ya tare kafaɗanka. To, Alhaji, Allah Ubangiji ƙara lafiya ne zan koma. Ga ɗan wannan haɗa mun.
San da ƙoƙari.
Sha ruwa da shi.
San da ƙoƙari Alhaji.
Yawa.
San da ƙoƙari. Eh, Allah ya taimaka.
Yawa. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya tsare.
Allah ya ƙara
Yawa san. A gaida gida. A gaida. Haba Alhaji. Sai ka ba mu kunya. Fi sabilillahi, yanzu kana kwance baka da lafiya ma Alhaji a ce kuɗi. Me za ka yi da kuɗi? A cikin wannan hali na jinya da kake ciki. Sai mutane su zage ni su ce ba na kula da kai. Haba Alhaji.
Kamar 20,000 na gaya baya.
20,000? Ai da Alhaji Hamisu Matsolo ya baka 20,000, da yanzu shi yake kwance a nan ba kai ba. Wallahi mutuwa zai yi.
To shi kenan.
Haba Alhaji. Bari in yi maza in je in mai sai an jima. Ka san haka ya fita bai abin nan ba. Kuma wannan 5,000 da kake gani, tun da Allah ya sa an samu madara jiya da na dumama maka ruwan zafi da obalti da na ɗan sa wajen mai shagon tsallake na je na ranta na karɓi bashi. Har ma na ari kuɗi na sayo maka kwai da lemo da ayaba.
Yanzu kuɗi ya ƙare kenan.
Eh, inda da wata 500 ma sai ka kawo in haɗa da ₦100 da za ta rage a zama 600 a sayo siga.
Rashin imanin naka ya kai.
Alhaji, bari dai in je in yi sauri in biya su kuɗin. Allah baka lafiya. Allah ya sauwaƙe shi ma na mai ya gaida gida dan ba sa shi ba. Wannan farfesu ya sha wuta. Ina mai tabbatar maka Alhaji, kunun tsamiyan nan likita ya tabbatar min da cewa shi zaka ci gaba da sha saboda gina jiki. Dan shi likita ya tabbatar da cewa cikin wannan kunun tsamiya da hajiya take kawowa akwai sinadarin protein a cikinsa. In dai muddin ka ci gaba da shan wannan kunu, insha Allah za ka watsa.
Wallahi, wallahi idan na warke abin da zan maka sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Saboda irin wulaƙancin da kake min wallahi ba zan baka ba.
Alhaji, ya na ga kamar kana hararata kana jin haushi na ne. Kamar ba akwai wani mummunan abu da kake saka min a ranka.
Haba mu dai ya zan ji haushinka. Irin ɗawainiya da ka rinƙa yi a asibiti in ban yabe ka ba ba zan zage ka.
Ka dai faɗi gaskiya Alhaji, na fi kowa sanin ka. Na fi kowa sanin ka, kar ka mun ƙarya.
Ina kuɗaɗen da mutanen na dubiya da suka zo suka babbaka?
Kuɗi kuma Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
Wani irin kuɗi? Ɗan abin da waɗannan suke ba rafa da shi duk ake ɗan ƙananan sayayyar nan.
Ka ji tsoron Allah mu. Kuɗin da su Alhaji Hashimu da su Batsolo suka kawo. Kuɗin nan kimanin kuɗin nan suna da yawa. Sun kai naira 500,000.
Kai! 500,000 Alhaji?
Ƙwarai.
Maganan kuɗin 'yan dubiya da suke zuwa Alhaji, duk da wani kuɗi ake sayan hanta, da 'yan wannan kuɗin ne fa ake ɗauka a je a sayo maka hanta baka ci ba.
Yanzu hanta tsoka uku kuɗi da kake bani shine kuɗin ya ƙare?
Ta yi tsada ne yanzu wallahi. In ka je wajen masu gashin naman nan Alhaji, hanta tsada ce da ita.
Mudi, yanzu tsadan hanta ko ta mutane ne shine sama da 500,000?
Ta yi tsada ne wallahi Alhaji. Ta yi tsada.
Shine 500,000?
Salamu alaikum.
Mudi? Amin alaikum salam.
A da Allah.
Malam Mudi.
San da zuwa.
Yaya mai jikin dai?
Wallahi jiki alhamdulillah.
Alhaji, yau kuma me ke faruwa ne? Kai dai kullum cikin hayaniya kai da Mudi?
Tun daga waje nake jin murya.
Ba dole na yi hayaniya ba. Ko wani ma ne abin da ya fi haka. Wai ki duba Mudi a cikin kwana 2 ya kashe naira 500,000.
500,000?
Ƙwarai gashi, tambaye shi.
Wai na ji kana ta maganar kuɗi 500,000. A ina aka samu kuɗi? Kai da tun jiya nake bin ka Alhaji ka bani kuɗi in ƙara kuɗin cefane. Kake ce mun babu.
To Hajiya, in ban da abinki, kuɗi ne na masu rubiya da suke zuwa sai gaisuwa su ɗan bayar. Shi ne aka tara. Alhaji Sharoro ma kawai 300,000 ya bayar. Gashi. Amma gashi Mudi yana faɗa mini zancen banza, zancen iska. Wai ya saya mana hanta na 500,000. Hantar da tsoka uku huɗu yake kawo mu.
Mudi?
Hajiya, wannan fa magana da Alhaji yake ba fa gaskiya ba ne. Kin san lokacin da ya faɗi shi likita da ya zo ya duba ya ce dama bayan an gama mishi wannan jinya za mu je wajen gwajin ƙwaƙwalwa. To ina kyautata zaton ita kwakwalwar ce ta fara tashi dan akwai alama ina kai abin da ma ya kamata Hajiya mu nemo masu ruƙiya a yi wa Alhaji tofi a mai ruƙiya saboda akwai shafar aljanu a tattare da shi.
Mudi, ni kike kallon ido na kake kira na mahaukaci? Ni ne mahaukacin?
A'a.
Lallai, Mudi, wuyanka yayi ƙwari. Na rantse da Allah in na warke za ka ga abin da za mu yi da.
Alhaji, Ka kwantar da hankalinka. Mu fatan mu fa lafiyarka. In baka kwantar da hankalinka ba Alhaji, wani ciwon ya zo ya rake ka, ina za mu kai kanmu? Ka yi haƙuri.
To Mudi ya kalle ni ya ce mun mahaukaci?
Kai ba mahaukaci ba ne. Mudi, Alhaji, mu dai fatan mu Allah ya bashi lafiya.
Haka ne.
Ka kuma ci gaba da kula min da shi don Allah.
Kenan.
Yanzu Alhaji, za ka bani ATM card ɗinka in je in cire kuɗi saboda ƙarin cefane, ko kuma za ka tura min ne a transfer, ban sani ba.
Hajiya, kin san abin da yake faɗa kuwa? Ɗauki ATM ɗina in baki? Ai na zama gaula kenan. Ai da na baki ATM ɗina gwanda na baki rayuwata.
Alhaji, rayuwarka kuma?
Ƙwarai da gaske.
Ka kwantar da hankalinka. Ka babu shi.
Ai kika ganna a kabari kai na aka yi.
Ba komai. Zan je in yi ƙoƙari in cefane. Zan kukkulla in san yadda zan yi.
To.
Ka yi haƙuri. Mu dai fatan mu Allah ya baka lafiya. Mudi, bari in samu in ji.
Da Allah dai ki taimaka Hajiya. A san hikimar ku na ƴan na mata, a yi hikima na mata. Ƴan kajin nan kada su yanke. Haba Alhaji. Ai da ka bata ATM din.
Ba na son maganar ka. Maganar ka ba ta da daɗi a wajen. Salamu alaikum. Ai baban gida.
Alhaji, an wuni lafiya, ya guban jikin kuma naka?
Alhamdulillah, jiki na fara samun sauƙi sosai.
To alhamdulillah. Alhaji, dama wannan kuɗaɗen naka ne suka fito. Shine na ce ban sani ba jikin naka ya fara samun ƙarfi, zan iya kawo maka asibiti kuɗin?
To alhamdulillah, suna hannunka yanzu?
Insha Allah zan zo zan kama kuɗin, karka damu.
To shikenan, na gode, sai ka zo Alhaji baban gida.
To na gode, ka zama lafiya.
Alhamdulillah. To ai ni wannan magana ma ya sa na sake samun lafiya a jikina.
Alhaji, ijaba ta sauka mana kenan.
Kai, Mudi. Mudi.
Ya Alhaji.
Ka saurare da kyau, sau nawa na kira ka?
Sau uku Alhaji.
To ka tattara naka ina ka, ka koma ƙauye yau. Ba na so in ƙara ganin ka a gidana.
Haba Alhaji, ai wannan mutunci ne. Daga maganin cewa za a kawo kuɗi kuma sai ka kore ni koma Wallahi ba zan koma ƙauye ba, kai dai canza shawara kai haƙuri.
Mutunci ya wuce abin da kake min? Ai na riga na canza shawara kuma ba komawa da baya. Ka tatkan ganka a gidana zan haɗa ka da 'yan sanda.
Amma Alhaji ni tun da na wallahi in maganin naman nan ne wallahi tallahi gashi.
Yau tashi ka fita.
Ni fa tun da na ga wallahi ina cin naman nan tun da zaka kullace ni. Dan Allah bari in baka ko a baki ne dan Allah.
Ba na so, ba na son na tafi da naman.
Haba
Tafi ka je ka cinye gaba kowa ƙiba a garin nan, ka tashi ka fita da shi.
Daga saukar ijaba kuma Alhaji sai ka kore In fa kai haka Alhaji mutunci ka
Eh, ka fita. Ka fita, ai kai ka mun.
Kai haƙuri Alhaji.
Kai ka mun ake kawo abubuwa na kana cinye.
Amma wallahi ni da kai mutu ka raba hanta da jini ba za mu rabu da kai.
Ai
Wallahi tallahi ba inda zan. Wallahi ba inda zan. Allah ba zan fita ba.
Oh.
Salamu alaikum.
Wani baban gida?
Alhamdulillah, haka jike kyau.
Alhaji, barka da zuwa.
Wallahi alhamdulillah, bismillah.
Sannu zuwa Alhaji.
Kai, masha Allah.
Alhaji, ka sha tafiya.
Wallahi.
Ga kujera ka zauna.
Alhaji, an sha hanya.
Wallahi. Sannu ko. Alhaji, ya jikin dai?
A yanar baban gida, sai dai mu ƙara wa Allah godiya. Kullum jikin da kyau yake. Ana da samun lafiya.
Alhamdulillah, na ji daɗi wallahi. Kuɗin nan dai sun fito.
Alhamdulillah.
To shi sa na ce bari in kawo maka su da kaina don samun sauke nauyi. Ga su. Na Alhaji.
Alhaji baban gida, na gode.
Yawa Alhaji.
Ka cika alƙawari. Allah kuma ya bar zumunci.
In ya rage.
Na gode.
Yawa. Alhaji, so da yawa na kaso in tambaye ka, wallahi sai in sha'afa.
Na'am.
Ni ko kayan nan naka da custom suka kama sun fito?
Alhaji baban gida. Idan na tuna maganan kuɗin nan da kayan nan, sai in ji zuciyata za kamar zan bar duniyar rana. Bugu take saboda tsabar baƙin ciki da tunani. Wallahi har yanzu.
Ai Alhaji, ko ni nan da kake gani, in abin ya faɗo mun kwana nake da zazzaɓi.
Wa ya sa bakinka a cikin
Eh, ai wai dukiyar mu dai nake abin nan. Ai haƙuri.
Alhaji, asara ba ta da daɗi.
Na gode Alhaji.
Allah ya tsananta rabonka.
Na gode wa Amin.
Allah ya sa su fito. To zan koma Alhaji.
To, za ka koma Alhaji? A bari in raka ka, bari in taka ba. Alhaji rana.
Wuri. Zo nan.
To.
Ya muka yi da kai? Ba na ce ba na so in ƙara ganin ka nan ba. Tattara naka ina ka koma ƙauye.
Haba Alhaji, wannan kuma wace irin magana ce, wani irin ƙauye? Alhaji, ni fa maraya ne a wajenka, amana aka baka ni ka riƙe. Abinda baka fahimta ba Alhaji, tauraron ka da nawa sun dugunzuma sun ba da abu ɗaya. Haske kawai ake gani malam, shi yasa kullum arzikin mu yake ƙara yalwata, yake ƙara haɓaka.
Ok. Shi yasa maganar kuɗi yake cewa kuɗin mu.
To Alhaji, tun fa ina ƙarami tare duk wani bundun da shige da fice da ni ake fa Alhaji.
Tun kana ciki nake neman kuɗi.
Hakan.
Kuma kuɗin ku a ina? Kuɗi na dai. Duk irin makirci da shaƙiyanci da ka rinƙa mu. Allah ya tona maka asiri, Allah ya tashi kafa ɗaya.
Haka ne, amma Alhaji ai ni ƙoƙari na fa ba da gagarumin gudunmuwa a jinyar ka.
Eh, ƙwarai da gaske, na cuta ba?
To, ni dai a dai.
Saboda haka abin da nake so da kai, har yanzu ina nan akan bakana.
Alhaji dai ai haƙuri.
Tashi naka ina ka bar gidan nan. Wannan kuɗi. Wannan kuɗi. Kuɗi na ne.
A'a, ka samu dai Alhaji.
Yawwa.
Eh, a akwai ko da dan ganin ido ne, ganin ido ne ai
Ba za ka ci a nan ba, Allah ya tona maka.
Ayi haƙuri Alhaji, bari in raka shi dan karɓo abin da zan karɓo. Sai na dawo Alhaji, ayi haƙuri. Wannan mutum tun da dai burinka a duniya ka tozarta ni ka mata ni ka ce wai kawai za ka mai da ni. To wallahi tallahi na san duk duniya gadarar ka wannan jakanci. Tunda Allah ya taimake ni bacci ya kwashe ka, wallahi mu zan yi in wuce da ita. Duk inda za ka neme ni ko gaba da kawai ne ka je ba za ka gani. Aikin banza, aikin.
Banza ne, ban sani ba.
A'a, wai sauro na gani wani katoto Alhaji, gudun kada ya ɗauke ka.
Ka ci gidanku.
Ka san sauro?
Kuɗi na ashe za ka ɗauke.
A'a wallahi Alhaji, haba fa, sauro na je kashe maka wallahi.
To wallahi tsagabana ne da kai ya ƙare da kai.
A'a, dan Allah Alhaji ka A'a da.
Ka fita ka bani waje. Ba zan ƙara zama da kai ba.
Ka taimaka min Alhaji, dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
Abinda Allah ya mallaka min shine za ka ɗauke?
Wallahi bai sauro ne Alhaji ba, sauro ne.
Fita, in ba haka ba zan haɗa ka da 'yan sanda.
'Yan sanda kuma Alhaji?
Ƙwarai da gaske.
Dan Allah kai haƙuri Alhaji. Alhaji zan tafi, kai haƙuri. Amma kai dai ka san ai ba za mu rabu ba ni da kai.
Kai ai mun rabu kenan har abada.
A hanta da jini Alhaji, kai haƙuri.
Ba za ka tashi
Ni amana, yi haƙuri, ni amana ce a wajen ka da Allah Alhaji ka bari. Ka bari Alhaji, ka haƙuri. Ka haƙuri Alhaji.
Ai mu bi Allah ya wadatar ka wallahi.
Yes, why?
Ni. Alhaji.
Emeka?
Ki ba mu kuɗi mu kawai, no be Emeka.
Emeka?
Thank you. Alhaji. Ka ba mu kuɗi namu mana.
Ba gaisuwa ba komai, kawai ka shigo kawai in ɗauki kuɗi in baka kuɗin ka.
Gaisuwa menene? Mun ce muna bari wai ki Alhaji ka ce mu kuɗi. Mene zai sa ba ki kira mu ki ba mu kuɗi namu? Sai ki shiru. Ki ji wa kina so ki cinye kuɗi namu ne?
Wani munafiki ne ya faɗa maka cewa na samu kuɗi?
Munafici.
Ni ne nan na faɗa mishi Alhaji. Haƙƙin shi ne ka ɗauka ka bashi. Ba ka san biyan bashi, haba Alhaji. Haƙƙin shi ne ɗauki kuɗin shi ka bashi. Ko dan ka gan shi ƙabila, to ni nan zan tsaya mai, ni Mudi, ba zan bari ka cuce shi ba.
Gaskiya ne.
Mudi? Lalle tsintacciyar mage ba ta mage.
Ko ma me za ka faɗa ka faɗa, akwai kuɗi daloli 'yan Amurka suna nan cikin baƙar jaka ake.
Na gode, thank you.
To shikenan. Tunda abin ya zama haka zan ɗauki kuɗin ka baka, amma ka sani ba ni ba kai, ba wani hulɗa tsakanina da kai har abada.
Hey, Chineke, in ki ba ni kuɗi wannan ko in ki gama hanya ma, make you no talk to me, make you fight this like this, make I do like this. Ki ba mu kuɗi mu kawai, ba mu wuce da wani magana wai me and you, no.
Shikenan.
My ego.
Ina zuwa, ba ni waje, ina zuwa.
Tana nan baƙar jaka akwai kuɗi a ciki.
Mudi, ina kuɗi na?
Wani kuɗi kuma?
Na ce ina kuɗi na da na ajiye a nan. Ba ni kuɗi na. Ka ba ni kuɗi na.
Wani kuɗin ka, Alhaji?
Wallahi in baka ba ni kuɗi na ba, na lahira zai fi ka jin daɗi.
Ba a baƙar jaka aka kawo maka 'yan daloli ba?
To ba nan na ajiye ba, ina kuɗi yake?
A to ni bai, wallahi ban ɗau kuɗin ka ba.
Ka ba ni kuɗi na na ce.
Yaushe na ɗauki kuɗin ka, Alhaji?
Wallahi sai ka fito min da kuɗi.
Wallahi ban ga kuɗin ka ba. Wallahi tallahi Alhaji ban ga kuɗin ka ba. Me zan yi da kuɗin ka?
Ka ba ni kuɗi na.
Wallahi ban gani ba.
Alhaji, wani drama ne kuna yi min mana. Wannan yaro naki, ki kuma mai gida na ce, ku ba mu kuɗi mu kuje kuna wannan, wannan, wannan. Give me my money. I don't want this one too much of talk.
Kuɗi na ajiye a nan ban gani ba, waye zai zo, waye zai shigo ya ɗauka?
Wallahi kire ban ga kuɗin shi ba, wallahi.
Allah Allah kire ki leji.
Allah ban ga kuɗin shi ba.
Mudi, fito min da kuɗi na.
Wallahi ban gani.
Ka fito min da kuɗi na na ce.
Ka ba mu kuɗi na. Kuna ba ruwa na mu da magana ki da ji. My money. Ki zo kina mun drama na kina ji gbe ke ba ki kuɗi, ke ba ki kuɗi. Wetin? Give me my money now.
Ka ba ni kuɗi na.
Eh, ki ba mu kuɗi.
Wallahi na ce ka ba ni kuɗi na.
Na ce ki ba mu kuɗi mu.
Ka ba ni kuɗi na na ce.
Ki ba mu kuɗi mana. Give me my money. Ki ba ki ba
Me yake faruwa haka?
Wannan mutum akwai ya ba mu kuɗi namu. Ya ci bashi namu bai ba mu kuɗi namu.
Wani irin rashin hankali ne haka? Wannan patient ɗina ne fa. Ya za ka zo ka riƙe min patient a cikin asibiti?
Doctor, dole za mu riƙe shi. Ya ba mu kuɗi namu, in bai ba mu kuɗi mu, ni ma na zama patient naka. Mi da shi, akwai patient a nan.
Officer, ga wanda za ka kama nan. Shi na kai ƙararsa. Shi ne haka kawai ya je yi wa namiji allurar naƙuda fa a ofis ɗina. Ga shi can har yanzu yana ihu. Ya ake so in yi da shi don haka ka riƙe shi?
Da Allah ku yi haƙuri, haba doctor, likita, haba likita. A wannan hali da nake ciki ba za ka mun rangwame ba, haba.
Officer, ina za ka kai shi?
Station mana, baka ji abin da ya faɗa ba ne?
Ai ni kuma ba zan sake shi ba sai ya bani kuɗi na, in ba haka ba sai dai duk inda za a kai shi a tafi da ni.
Alhaji, ka matsa daga nan. Kan na kama ka kai ma da laifin hana jami'an tsaro aikinsu.
To ai sai dai duk inda za ka kai shi mu tafi tare. Amma ni wannan ba zan bar shi.
To shi kenan, tun da haka kuka zaɓan mu kanku, zan tafi da ku gaba ɗaya uku, in ya so ku je ku ƙarasa rigiman a cikin sel.
Ta fi nono fari.
Wuce mu je.
Ta fi nono fari.
Mu je.
Ta fi nono.
Mu je station.
Ta fi nono.
Mu je, mu je.